والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 63 a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi rahimahullahu ta'ala. Muna da cikin kitabu sala, mun shigo a cikin abwabu sutratil musalli. Yau muna daren 24 ga watan uku, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1443, daidai da 15 ga watan miladiya, suka ce tana da shekara 2025 a lisahin su marar inganci. Yau za mu tashi babi na 98, wanda jiya mun karanta shi, amma muka ce muka dawo za mu tashi a kan shi insha Allah. Babu salati ila rahilati wal ba'iri wash shajari war rahli. Babin da yake magana game da as-salatu, mutum yayi sallah, ila rahila, zuwa ga abun hawan shi. Arrahila waɗansu kan ce ita ce annaka allati tasluhu, ita ce taguwa wadda ana iya amfani da ita wajen hawa. Waɗansu sukan ce arrahila lafazi ne wanda a larabce ya ƙumshi raƙumi ko taguwa, namiji ko mace kenan. Idan an maida shi abun hawa wanda ake amfani da shi, wanda ake ɗora mai wannan siddi na raƙumi, wal ba'iri da kuma raƙumi, washajari da bishiyoyi wato itace, warrahli da kuma sirdin raƙumi da ake ɗorawa a kan shi, abun hawan shi wanda ake ɗora saman shi. Waɗannan duka ya halatta mutum ka sanya su su zamanto maka sutura wanda za ka sa a gabanka domin yin sallah. A cikin waɗannan ababe da Imam Bukhari rahimahullah ya ambata, akwai ababen da suke sabita, wanda suke tabbace a wuri ɗaya, wanda ba su motsi, kamar icce, bishiya wadda mutum ya sanya a matsayin kariya. Haka arrahlu, suddin raƙumin nan wanda mutum ka sanya, shi ma gaga abu wanda yake sabit. Amma abin da ya shahi arrahila da alba'ir dukkan suna motsawa. قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا معتمر عن عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يعرض راحلته. النبي عليه الصلاة والسلام يا كسن ينا كارا واتو ينا جتا راحلته أبرهوينشي فيصلي إليها، sai sallah yana fuskantar ta. Qultu, Nafi'u ya ce, qultu sai nace, afwan, Ubaidullah ne yake magana, ya ce qultu sai nace ma Nafi', idza habbatir rikabu, idan abun hawan ya zabura ya tashi, ya mutun zai? Qala, sai Nafi'u ya ce, kana ya'khudhu ar-rahla, annabi alayhi salatu wassalam ya kasance kan ɗauki ar-rahla, sirdin wato taguwar, fa yu'addiluhu ila akharatihi. Haka yake wajen ku akhara, a akwai mad, ila akhiratihi. Yawwa, wato annabi alaihi salatu wassalam ya kasance kan ɗauke shi, shi wannan siddi ɗin sai ya saita shi ila akhiratihi, a ƙarshen shi. Au qala, ko cewa yi mu'akhkharihi, wato yakan huskanci Ƙarshen shi sirdi ɗin, ɗayan mutum ya ɗora shi kan raƙumi, akwai in ka zauna akwai wanda kake shinginuwa gare ɗin. To shi wannan da kake shinginuwa gare shi annabi ke saitawa alaihi salatu wassalam, sai zama to shi yake huskanta lokacin da yake yin sallah ne. Kenan wannan sai nuna cewa idan ya zo za a yi sallah, misali sai ya sanya taguwar shi a gehen taguwar, dama akwai sirdin shi na ashi, tunda ya kwance ta ana ajiye shi, ita kuma tana daban. Kenan idan ya zamanto misali taguwar ta zabura ta tashi, to sai ya fuskanci wannan arrahlu din. To in ya zo fuskantar rahlu din, sai ya zamanto ƙarshen shi inda mutum ke jinginuwa in ya zauna, shi ne yake kallo a matsayin saitin shi na ya suturar shi. To wannan rahlu din da kuma majinginar da ake jinginuwa gare ta, shi ne malamai ke tattaunawa me ya tsawonta. Waɗansu su ce zira'i ɗaya, abinda zai tsawon zira'i ɗaya. Waɗansu kuma su ce abinda bai kai zira'i ɗaya ba, kamar tsaya wuyan hannu, saboda yadda ake yin rahlu ɗin a wannan lokacin sai shi bai huce ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu ɗin. Ya ce wa kana ibn Umara, Nafi ya ce Abdullahi bin Umar ya kasance ya fa'aluhu, yana yin wannan. Kenan wannan hadisi ɗayan sai ya nuna mana cewa ana iya yin sutura da ɗaya daga cikin ababen nan guda biyu, ko dabba karan kanta ko kuma arrahlu ɗin, wato shirdi ɗin. قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي البصري قال حدثنا معتمر وابن سليمان عن عبيد الله، دق عبيد الله ابن عبد الله العمري، عن نافع، دق نافع مولى بن عمر، عن ابن عمر، دق عبد الله بن عمر، yana mai ba da labari na abinda annabi alaihi salatu wassalam yake yi lokacin da yake sallah yana fuskantar waɗannan ababen. To Bukhari hadisin nan ɗaya ya kawo, babin da ya kulla kuma ya kawo arrahila, ya kawo alba'iru. Kaga hadisin da ya zo da rahila ya kumshi rahila, ya kumshi ba'ir din. Haka arrahlu ya zo a ciki. Ashajar babu shi a cikin hadisin, amma Bukhari ya yi ƙiyasin ta ne akan waɗannan ababen. Ya yi ƙiyasin ta ne akan waɗannan ababen. Babu salati ila sarir, babin da yake magana game da cewa mutum na iya sa gado ya zamanto mai sutura. Ka sa gado a gabanka ya zamanto saitin suturarka wadda kake yin sallah kana fuskantar ta. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة تكي تشيوا: أعدلتمونا أعدلتمونا بالكلب والحمار. Tace shikenan yanzu mu mata kun daidaita mu da karnuka da kuma shakkai kenan. Wannan Aisha tana mamaki ne lokacin da waɗansu ke ce mata idan mutum ya zo yana sallah, idan mace ta huce gaban shi sallar shi ta yanke, idan kare baki ya huce gaban shi sallah ta yanke, idan kuma shaki ya huce sallah ta yanke. Ce shikenan kun kwatanta mu da shakkai da karnuka. Saboda ita hadisin da ya zo da wannan asali ba ta shi ba daga annabi alaihi salatu wassalam. To kuma ta samu kanta a wani hali wanda take ganin kaman ya ci karo da abin da mutane ke faɗa. Ta ce laqad ra'aytuni, ta ce ni ɗin nan na samu kaina mubtaji'atan ala sarir, nakan kwanta ina kwance saman gado. Fa yaji'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wassalam ya zo, fa yatawassatu sarira, sai ya tsaya tsakiyar gadon, fa yusalli, sai ya rinka sallah ina kwance a gaban gadon, a bisa gadon. Kenan kaga ita Aisha radiyallahu anha da aka ce mata in mace ta huce sallah ta yanke, sai take ganin meye bambancin hucewa da wanda yake kwance. Ita ta fahimta ganin take ba su da bambanci, wanda hakika na al'amari wannan fahimtar tata ijtihadin ta ne. Amma wancan hadisi na Abu Zar hadisi ne sahihi, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idan mutum yana sallah ababe uku na yanke mishi sallah: idan kare ya wuce gaban shi, bakin kare, ko kuma mace, ko kuma jaki. To tunda hadisi ya tabbata wannan, kaga babu zancen wani ijtihadi kuma.
To wannan yana nuna maka daga cikin dalilan da ke sa a samu saɓani wani lokaci tsakanin malamai ko sahabbai shine fahimtar nassi. Eh, fahimtar nassi. Kaga yanzu ita Aisha a fahimtar ta kwantawa gaban mai sallah ɗaya yake da kamar hucewa. To ita kuma ta saba tana kwanci, Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah a saitinta. Amma shi kuma Abu Zar nassi ne ya karara. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yaqta'u as-sala, yakan yanke sallar mutum al-kalbul aswad wal mar'atu wal himar. Har ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma balul aswad min al ahmar, me bambanci tsakanin bakin kare da jan kare? Sai ce al-kalbul aswad shaytanun, shi bakin kare shaytani. To kaga wannan nassi ne. An fahimci wannan? Yace tace fa yaji'u annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yakan zo fa yatawassatu sarira, sai ya sanya gado tsakiya, sai ya tsaya tsakiyar gado, fa yusalli, yayi sallah. Tace fa akrahu an usannihahu. Nan kamar abun ya saba faruwa ba su ɗaya ba su biyu ba. Annabi alaihi salatu wassalam yakan zo ya sa tana kwance, sai ya zo ya yi sallah tana kwance gaban shi. To in wata buƙata ta sanya tana so ta tashi, kamar yadda zai zo mana hadisai gaba, cewa in tana kwancen wata buƙata ta so tana so ta tashi ta je ta yi wani abu, ta ce to fa akrahu an usannihahu, haka yake a gurin duka. Ta ce sai ina kyamar in tashi in kahu a gaban shi, ba ta son ta miƙe ta yadda za ta kahu a gaban shi. Ta ce fa an sallu, sai in saɗaɗa in ja jiki ƙibala rijilai asari, sai in saɗaɗe in hita da gaban shi ta ɓangaren ƙafafun gadon, hatta an salla min lihafi, har in saɗaɗe in hita daga malullubina. Wato ba ta tashi kai tsaye ta miƙe saboda ba ta son ta ƙaho a gaban shi, sai ta janye jiki ta ƙafafun gadon sai ta sauka ta hita daga cikin malullubinta. To kaga nan kuma lokacin da take saɗaɗewa take hita ta ƙafafun gado, kaga ta yuna a nan ta huce gaban shi, tunda tana kwance ne. A in ta janye jiki ta yi wajen janyewan gaban shi ta yi, in ta yi gaban shi kaga ta yi mai ta huce gaban shi, ko kuma ya zamanto baya ta yi sai ya zamanto ba ta huce gaban shi. Yana ɗaukar duka biyu ɗin. To ko da mun ɗauka gaban shi take saɗa abun da take saɗaɗewa ta hita, to wannan hadisin sai dai ya ɗauke shi kan cewa wannan kamin ya yi hanin ne, bayan wannan ne zai zamantowa ya yi hanin alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة، ya ce Uthman ibn Abi Shayba ya ba su labari. A eh, kamar in mace ta zo hucewa gaban mutum, na daidai mace da ke yanke sallah ta ce baliga, banda yarinya karama, sai mace da ta balaga, na ɗaya kenan. Sannan na biyu ya zamanto in ka sa sutura, in ta huce gaban suturarka sallar ba ta ɓaci, amma in ta keta tsakaninka da suturarka to wannan sallar ta yanke. Ɗaya kenan. In babu sutura, mutum da ya zo ya sallah a saitin da babu sutura, to a nan in ta huce, tunda malamai na tattauna in kana sallah daga ina ne yake haƙƙinka, wannan mun saba tattauna shi a bayan ba manta ba. Wadansu malamai sukan ce daga inda kake tsaye zuwa inda za ka aza goshinka nan ne haƙƙinka. Kenan abun da ya ɗoru kan wannan in mutum ya huce, kenan sallar ka ba ta lalacewa kuma bai da zunubi shi wanda ya huce. Wani sun sai ce a'a, daga inda kake tsaye zira'i 3 za a auna, kamar asarin Abdullahi bin Umar jiya da ya huce gare mu, cewa lokacin da yake kirda don inda annabi ya yi sallah alaihi salatu wassalam a cikin ɗakin Ka'aba, yakan zo ya tsaya inda tsakanin shi da katangar zai kamar zira'i 3. Zira'i 3 kuma a kiyasin mu ne yanzu yana yan metar sankanta ina gani ko yawwa. To in ya kai kamar saita yan metar sankanta ɗin nan, metar guda da rabi, to sai ya zama to abin da ya ɗoru kan wannan bai cutar da kai insha Allah, namiji ya huce ko mace ko abin da ya saura. Wallahu a'lam. قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه، عثمان بن ابي شيبه يا بام لاباري، عثمان بن ابي شيبه دان uwan ابو بكر بن ابي شيبه.
Wanda muka ce gidansu asali gida ne na ilimi. Kakansu wanda shine Ibrahim alƙali ne, ya yi alƙalanci kusan shekara 23 a garin Wasit. Sannan kuma babansu wanda shine Abu Shaiba ɗin, wanda sunan shi Muhammad, shi ma ya yi alƙalanci, alƙali ne daga cikin malamai. Sannan shi Muhammad ɗin Abu Shaiba, ‘ya'yan shi shahararru guda uku ne. Akwai Abubakar wanda ake cewa Abdullah, akwai wannan Uthman ɗin, wanda waɗannan dukkansu malamai ne, marwaita hadisi ne, amintattu ne. Akwai hadisan cikin kutubu sitta illa Tirmidhi, in banda sunan Tirmidhi. To ya rage ɗaya ɗan uwan nasu wanda shine babban yayansu, Alqasim, wanda shi da'ifi ne. Alqasim shi da'ifi ne, bal ma wasu malamai sukan ce matrukul hadisi, ba ma da'ifi kadai ba. To sannan shi wannan Abubakar ibn Abi Shayba yana da 'ya'ya guda biyu. Guda ya sa mai sunan kakan shi Ibrahim, guda ya sanya mai sunan baban shi Muhammad. Su ma kuma dukkan su malamai ne. Sannan shi kuma wannan Usman din shi ma yana da ɗa wanda ya sa mai sunan baban shi, wanda shi ne Muhammad ibn Usman ibn Abi Shayba. Idan duk gidan Allah ya sa mai albarka, malamai ne wanda suke mabuta ilimi da karatu. Amma wanda shi su falala su duka shi da Abubakar ibn Abi Shayba, Abdullah, saboda ya yi su zurhin karatu, kuma shi ne sahibul musannaf, wanda yake da musannaf na Ibn Abi Shayba, mujalladi guda 10 manya-manya, kuma yana da al-musnad da sauran ababen da aka samu nashi. Qala ta haddathana Jarir, ya ce Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi ar-Razi al-Kufi ya ba su labari. Jarir ibn Abdul Hamid an Mansur, daga Mansur ibn al-Mu'tamir Abu Attab as-Sulami, an Ibrahim, daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai al-Kufi, an al-Aswad, daga al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. Wannan isnadi ne na mutanen Kufa, isnadi ne kufiyun. A cikin shi kuma akwai riwayar tabi'i daga tabi'i, tabi'ai guda biyu a ciki. Bab yaruddu musalli man marra bayna yadayhi, babin da ke nuna cewa mai sallah idan wani ya zo zai ketawa ya huce a gaban shi, to zai mayar da shi, ba zai bar shi ba ya huce. Ya ce wa radda Ibn Umar al-marra bayna yadayhi fi tashahhud. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya mayar da wani da ya zo yana so ya huce a gaban shi fi tashahhud, yana ma cikin zaman tahiya. Yana ma cikin zaman tahiya kenan, wanda ko ka zo ƙarshen sallah ko da kana zaune, to baka bari mutum ya huce a gaban ka. Bal annabi alaihi salatu wassalam hatta dabba bai bari ta huce gaban shi, kamar yadda muka karanta a sifat salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana annabi alaihi salatu wassalam yana sallah, sai ga wata akuya ta he tana so ta keta ta huce gaban shi, sai ya matsa gaba, sai ta huce ta bayan shi alaihi salatu wassalam. Sannan wafil ka'bati, sannan kuma a Ka'aba. Idan kaga wannan ya nuna cewa Abdullahi bin Umar hatta a Ka'aba bai yarda mutum ya huce a gaban shi, fil Ka'aba, a cikin Ka'aba. Wa qala, ya ce in aba illa an tuqatilahu faqatiluhu. Abdullahi bin Umar ya ce in ka ce ma mutum in ya zo wucewa ka tare shi, ya kiyaye nace sai ya wuce, ya ce to in ta kama ka yaƙe shi ma ka yaƙe shi. Wannan kuma hadisi ne asali na annabi alaihi salatu wassalam wanda ya ce fa in aba faltuqatilhu fa inna ma'ahu qarin, akwai qarinin shi tare da shi, wato akwai shaydani tare da shi. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يونس عن حميد بن هلال عن أبي صالح أن أبا سعيد رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ثم حول الإسناد. Ha'un ɗin nan da ake sa ita ce tahwilul isnad. Abin da suke cewa tahwilul isnad, in mutum ya koro isnadi yana da wani wanda yake so ya ƙara korowa, in ya koro na farko ko ya ci rabin shi sai ya dakatar da shi, sai ya koma ya ɗauko wani. To wannan haɗin da yake sawa dan ya nuna maka ya saki wancan isnadi zai kamo sabo. Ana karanta ta ha ko ka ce hawwal isnad.
Tunda asalin tahwil suke nuhi ko kuma hawwala isnada shi ake nuhi, sai zamanto sun takaitar da kalmar ne. قال وحدثنا آدم قال حدثنا سليمان بن المغيرة قال حدثنا حميد قال حدثنا حميد بن هلال العدوي قال حدثنا أبو صالح السمان أنه قال رأيت أبا سعيد، يتي ناقة أبو سعيد الخدري رضي الله عنه، سعد بن مالك بن سنان، yace naga Abu Sa'id fi yawmi jumu'atin, a ranar Juma'a, yusalli ila shay'in yasturuhu minan nas, yazo yana sallah daga wani abin da ke sha makance shi tsakanin shi da mutane, ya sa sutura, yana cikin sallan nan, fa arada shabun min Bani Abi Mu'ayt, sai wani matashi daga cikin Banu Abu Mu'ayt sai ya so an yaji taza baina yadai, ya so ya keta gaban shi ya huce. Fa dafa'a Abu Sa'id fi sadrihi, sai Abu Sa'id ya tunkuɗe shi a ƙirji da ya hana shi, ya tare shi ta ƙirji dai. Fa nazara shabu, wannan matashin ya duba dama ya duba hagu, ina zai iya hucewa. Falam yajid masagan, bai samu wata hanyar da zai iya hucewa ba, illa baina yadayhi, sai dai ta gaban Abu Sa'id. Fa'ada, sai ya dawo, li yajtaza, yana so ya sake hucewa gaban shi. Fa dafa'ahu Abu Sa'idin ashadda min al-ula, yanzu da yazo sai tunkuɗe shi sama da yadda ya tare shi a karo na farko, sai ya tare shi sama da yadda ya tare shi a karo na farko. Fanala min Abi Sa'id, abinka da matashi sai ya hau ya fara baƙaƙen maganganu, ya fara zagin Abu Sa'id. Sun bayan wannan dakhala ala Marwana, sai ya shiga wurin Marwan da ya fita daga wurin Abu Sa'id, da Abu Sa'id ya ana shirin nan daga baya sai ya huce ya je wajen Marwan ibn al-Hakam. Ya ce bayan wannan wa dakhala Abu Sa'id thumma dakhala ala Marwana fa shaka ilayhi ma laqiya min Abi Sa'id. Ya zo ya gaya Marwan abin da ya faru tsakanin shi daga Abu Sa'id, na zo zan huce ya tare, na nemi wani guri in huce ban samu ba, da sake dawa in tare ya tare ni, ya tunkuɗe ni ma sama da tunkuɗewa ta farko. Wa dakhala Abu Sa'id khalfahu ala Marwan, bayan shi sai ga Abu Sa'id shi ma ya shigo gurin Marwan ɗin ibn al-Hakam. Fa qala, sai Marwan ya ce mishi, malaka wal ibni akhika ya Aba Sa'id, me ya faru tsakaninka da wannan matashin? Ha, Ibnu akhik, dan uwanka kenan. Larabawa daga cikin salonsu na magana, ko baka da dangantaka da mutum, kamar yadda da Hausa kan ce kai dan uwa, to su ma suna da irin wannan salon, a ce mutum ya akhi, ya kai dan uwana, ko kuma Ibnu akhi, dan uwana. Yace me ya faru tsakaninka kai Abu Sa'id da wannan matashin? Qala, yace abin da yasa na tare shi, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, yace naji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, in dai har ɗayan ku yazo yana sallah ya sanya wani abu a matsayin sutura wadda za ta suturce shi daga mutane yana sallah, fara da ahadun an yajtaza bayna yadayhi, sai wani so ya keta ya huce a gaban shi, to fali yadfa'hu, to ya tunkuɗe shi ya hana shi wucewa. Fa in aba, in ya kiya, falyuqatilhu, to ya yaƙe shi, fa inna ma huwa shaytanu, ya zama shaytani. Ash-shaytanu a wannan riwayar fa innahu shaytanu, shi din shaytani ne. A wata riwayar ma'ahu al-qarin, akwai shaytani shi tare da shi. Asalin lafazin ash-shaytanu akan gaye shi ga duk abin da ya saki ɗabi'ar shi. Dan adam yana da ɗabi'a ta asali, idan mutum ya saki ɗabi'ar shi ya kama wani abu na daban, sai a ce mai shaidani. Haka aljani, asali sunan shi aljinniyu, aljani kenan. To in ya saki ɗabi'ar shi ya kangare, sai a ce mai shaitanu. To haka dabba, ko dabba ta kangare akan ce mata shaitana, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito cikin tafsiri shi da isnadi sahihi. Umar ibn al-Khattab ya ce a kamai birzauri ya hau, da aka kame sai aka kame kangararre yana ta kwalisa da kasaita. Ya ce na nemi ku kamin dabba in hau, sai kuka hawar da ni akan shaidani. Idan wannan ya nuna cewa ko dabba ta canzo daga ɗabi'arta ana ce mata shaitan. Kenan nan In ya zamanto shi karan kanshi ne shaidanin, saboda ya saki ɗabi'ar ɗan adam. Tunda a ƙa'ida in ba ɗabi'ar ka, in ba kangara ba, ka zo wucewa mutum ya tare ka, me na ka nace dole sai ka huce? To ka saki ɗabi'ar da ta dace kenan, ka zama shaidani. Ko kuma ya zamanto inna ma'ahu alqarin, shaidanin shi da ke tare da shi, dan kowane mutum yana da shaidani tare da shi, to shaidanin nan ke ga ingiza shi, sai ya zamanto yana zuga shi. Tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba wani daga cikin mu face yana da shaidani tare da shi. Wata rana su da Aisha suna tattaunawa, sai ya ce mata a ja a shaitanuki, shaidanin ki ya zo hana. Ma'ana ta yi wani abun da bai kamata, sai ya ce ko shaidanin ki ne? Ta ce a ma'iya shaitanun, akwai ma shaidani tare da ni kenan. Ya ce mata ai babu wani dan adam face akwai shaidani tare da shi. Ta ce walau anta ya Rasulullah, har da kai kenan Annabi alaihi salatu wassalam? Ya ce walau ana, ta hatta ni, illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama. Ya ce ni Allah ya taimake ni, nawa shaidanin ya musulunta. To amma da nawa da naka duk suna nan, sai dai mu yi ta yaki har zuwa lokacin da za a shiga kabari. قال حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو المقعد البصري قال حدثنا عبد الوارث ابن سعيد بن ذكوان العنبري البصري قال حدثنا يونس بن عبيد البصري عن حميد بن هلال، daga حميد بن هلال العدوي wanda tabi'i ne, عن أبي صالح، daga Abu Salih Zakwan As-Sammanu Az-Zayyat, shi ma tabi'i ne, anna Aba Sa'id, wato cewa Abu Sa'id yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri. Bukhari ya ce wa haddathana Adam ibn Abi Iyas qala haddathana Sulaiman ibn al-Mughira al-Qaisi kenan al-Basri qala haddathana Hilal Humayd ibn Hilal al-Adawi qala haddathana Abu Salih Zakwan as-Samman daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Bab ismil mari baina yadai al-musalli, babin da za a yi magana game da zunubin mutumin da ya zo ya huce gaban mai sallah. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن بسر بن سعيد أن زيد بن خالد أرسله إلى أبي جهيم. دقى أبو النضر yana mai riwaya daga Busr ibn Sa'id cewa Zaidu ibn Khalid al-Juhani al-Ansari ya aika shi ila Abi Juhaim, ya aika shi gurin Abu Juhaim. Ha, Abu Juhaim shine Abdullah al-Ansari. Yas'aluhu, ya tambaye shi, madha sami'a min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, me ya taba ji daga Annabi alaihi salatu wassalam, fil mari bayna yadayil musalli, game da mutumin da ya zo huce gaban wanda yake sallah. Qala Abu Juhaim, sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi, fa qala Abu Juhaim qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa law ya'lamu al-maru bayna yadayil musalli, da mai wucewa gaban mai sallah ya san ma za alaihi, abin da yake a kan shi na zunubi mai girma, lakana an yaqifa, da zai iya haƙurin ya tsaya 40, tsawon 40, khairan lahu, ya yi mishi alkhairi, min an yamurra bayna yadayhi, saboda ya kuce gaban wannan mai sallah. Qala Abu Nadr, sai ce la adri, ban sani ba, a qala 40 yawman, tsawon kwana 40 ne ya ce yayi haƙuri ya jira mutumin, ko da zai kwana 40 bai sallame ba. Wannan babin tsawaitarwa kenan. Da za ta yi ma a ce zai, da za ta yi a ce za ka iya jiran shi sai kwana 40, to ka jira shi, ya yi ma sauƙi sama daga wuce gaban shi. Au koko shaharan, ko tsawon wata 40 yake nuhi, au sanatan, ko kuma shekara 40 yake nuhi. Wato da za a ce ma mutum huce gaban mai sallah, da ya san mi zai samu na zunubi, da zai iya haƙuri ya jira mutumin nan da ke sallah, ko da zai yi kwana 40 ne kamin ya sallame, ko da zai yi wata ɗaya ne kamin ya sallame, ko kuma ko da wata 40, ko da shekara 40, da zai iya jurewa ya jira shi, ya yi mai sauƙi sama da a ce ya huce a gaban shi. To kaga nan mafi karamci ka ce shekara ai kwana 40, mafi karamcin kenan. To wannan sai nuna cewa hucewa gaban mai sallah abu ne wanda yake baya da kyau, duk da mutane suna sakaci akan shi a yau. Wani lokaci daga su masu sallah din, Sakacin mai sallah na farko shine ke sallah baka sa suturar ba, ko ruwan da zai zo ya dibi bakin ƙofa tak tak ya kabbara. Wannan duk kuntata ma mutane ne. To wani lokaci daga shi kuma wanda yake mai hucewa din, wani ma hattare shi kake daga yayi tsaki ya tunkuɗa hannunka saboda jahilci, bai san me kake nufi ba. Shine matsalar musulmi ya zauna bai karatu. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك ابن أنس أبو عبد الله عن أبي النضر، دقى أبو النضر سالم مولى سالم ابن أبي أمية مولى عمر ابن عبيد الله، عن بسر ابن سعيد، دقى بسر بن سعيد الحضرمي المدني، أن زيد بن خالد الجهني الأنصاري أرسله. زيد بن خالد الجهني ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Abu Juhaim wanda shine Abdullah al-Ansari. Nan a Hamis suka ce huwa ghairu Abi Jahmin sahibul ambijaniyyati, sahibul ambijaniya. Ba shi ba ne wancan Abu Jahm da ya wuce gare mu a baya wanda yake da hadisin ambijaniya, wanda Annabi ya ce ku tai wurin Abu Jahm alaihi salatu wassalam, ya ce ku je wurin Abu Jahm radiyallahu anhu ku maida mishi wannan riga ku karɓo mini ambijaniya. To ba shi ba ne wannan Abu Jahm din, wannan Abu Juhaim ne. Babu istiqbalir rajuli ar-rajula wa huwa yusalli. Babin da ke magana me hukuncin mutum ya huskanci mutum yana sallah. Misali mutum ne yana sallah yana kallo, sai ka zo ka zauna ka huskanci shi haka, kuna kallon juna. Bukhari ya ce wa kariha Uthman, Uthman ya kyamaci an yustaqbala ar-rajulu wa huwa yusalli, ka huskanci mutum yana yin sallah. Usman radiyallahu anhu ya tsani wannan. To bayan Bukhari ya yi maka ishara ko ya gaya maka mazhabar Usman, sai ya ce inna ma haza, wannan fatawar ta Usman ko matsaya ta Usman, ana ƙin mutum yayi haka ne idza ishtaghala bihi, idan da mutum zaka zo ka shagaltu da shi. Misali kana sallah kana fuskantar shi, kana ɗaukar mai da hankali, kaga zaka shagaltar da shi daga me? Daga sallar shi. Amma idza lam yashtaghil, amma idan bai shagaltu da wannan ba, to wannan baya da laifi. Saboda me? Faqad qala Zaid ibn Thabit, dan Zaid ibn Thabit yana cewa ma ba laitu, ni ban damu ba, innar rajula la yaqta'u salatar rajul, ai namiji bai yanke sallar namiji. Kamar dan namiji dan uwanka ya zo ya zauna kana sallah misali, kuna fuskantar juna, ba zai ɗauki hankalinka ba. Zaid ibn Thabit yana so ya ce maka da mace ce da zai zama matsala. In kaddara ka zo, musamman yan bar bakwai din sabon auren nan, amarya ta yi kwalliya ta zo ta zauna haka, kai kuma kana sallah, to sallar za ka yi kukan. To Zaid bin Thabit sai ya ce namiji bai yanke sallar namiji. To shi ne sai Bukhari ya ce in kana so ka haɗa fatawar Zaidu da fatawar Usman, fatawar Usman ya yi hani in ya zama to wannan zai ɗauki hankalin mutum, an gane. Amma idan ba zai ɗauki hankalin mutum ba to bai hani. Shi ne fatawar Zaid bin Thabit ita kuma. قال حدثنا إسماعيل بن خليل قال حدثنا علي بن مسهر عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أنه قال ذكر عندها ما يقطع الصلاة. An karɓo daga Aisha radiyallahu anha, daga Masruq ibn al-Ajda, an Aisha, daga Aisha, annahu dhukira indaha, na'am, annahu dhukira indaha ma yaqta'u as-salah. An ambata a gurin Aisha ma yaqta'u as-salata, abin da ke yanke sallar mutum in ya gitta gabanka. Sai aka ga cewa mace na cikin su, kuma kare na ciki, bakin kare, sannan jaki yana ciki. Faƙalu suka ce yaqta'u al-kalbu wal himaru wal mar'a, da kare da jaki da mace in sun wuce gabanka sallar ka ta yanki. Qalat tace laqad ja'altumuna kilaban, mu ma mata kun mai da mu karnuka kenan. Tace laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, tace to ni dai na ga annabi alaihi salatu wassalam yusalli, yana salla, wa inni la bainahu wa bainal qibla, ni ina gaban shi, tsakanin shi da alqibla, wa ana mudtaji'atun ala sarir, ina kwance akan gado wanda shi ya sanya shi a matsayin suturar shi. Fatakunu li alhajatu, Sai ya zamanto na samu ta buƙatar da ke sa in tashi. Fa akrahu an astaqbilahu, da haka ina kyamar in tashi in huskance shi. Fa ansallu insilalan, sai in janye jiki na janye jiki in saraɗe in hita. To kaga nan Bukhari kamar yana goyon bayan fatawar Zaidu ke, shi yasa ya kawo wannan, dan ta ce fa akrahu an astaqbilahu, Zaidu kuma ya ce ma balaitu inna ar-rajula la yaqta'u salatar rajul, kenan innal mar'a taqta'u salatar rajul, kenan ita ba ta istiqbalin shi lokacin yana sallah. Yace wa anil A'mash an Ibrahim, al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, an Ibrahim daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, an al-Aswad daga al-Aswad ibn Yazid, an Aisha daga Aisha radiyallahu anha nahwahu, kwatan kuce irin hadisin da ya gabata. قال حدثنا إسماعيل بن خليل، إسماعيل ابن خليل الخزاز، قال حدثنا علي بن مسهر، يتي علي ابن مسهر القرشي الكوفي القاضي، يا باشي لاباري عن الأعمش دقى الأعمش سليمان ابن مهران، عن مسلم دقى مسلم. A riwaya ta ya zo a riwayar da ba ta Abu Dharr ba, an Muslim ibn Subayh. هكذا عندك؟ أيوة، يعني ابن صبيح. عن مسروق دقى مسروق ابن الأجدع أبو عائشة، عن عائشة رضي الله عنها. باب الصلاة خلف النائم. Me hukuncin mutum yayi sallah a bayan wanda yake barci, wanda yake kwance yana kwana? Ya halatta kai sallah a bayan shi ko bai halatta ba? قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثني أبي عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسن يصلي ينا سلة وأنا راقدة، ni ina kwance ina barci, mu'taridatun ala firashi, na gitta gaban shi akan shi hidar shi. Fa idza arada an yutira, in ya so ya yi witiri, ay qadhani, sai ya tayar da ni, fa autartu, sai in yi witiri. Kaga wannan ya nuna cewa kenan ya halatta mutum na gaban ka yana kwana, kai kuma ka zo bayan shi ka yi sallah. Wannan ba laifi ba ne, duk da mutanen mu ba su so sai ka maida shi gawa, ko ba a yi ma haka ba sai ka mutu. Kuma in ka mutu sa'ar ka ce ma a yi maka sallah din, eh, sa'ar ka ce. Sannan wannan ya nuna cewa ana tada mutum saboda sallah. Ha, witiri ai ba wajibi ba ne, amma idan lokacin witiri yayi, wato witiri asu lokacin shi na fara daga gama sallar isha'i har zuwa ketowa alfijiri na biyu. To yin shi a ƙarshen dare lokacin sahur ya yi falala. Da haka idan Annabi alaihi salatu wasallam ya zo yana qiyamul layl, yana sallah, yana sallah, in ya ga lokaci yayi wanda ya kamata Aisha ta tashi ta yi witiri dan kada asuba ta isko da ba ta yi witiri ba, sai ya tayar da ita. Saboda witiri sallah ce mai falala, mai daraja. Bala Imam Ahmad yana cewa wanda bai sallar witiri bai karɓar shaidun shi. Yace shi bai ga lalacin da ya huce a ce musulmi baka sallar witiri ba, da haka shi bai karɓar shaidu ka, duk da cewa witiri ba wajibi ba ne. To kaga in an tayar da mutum saboda witiri, sallar farilla kaga min babi aula. An fahimta? Kamar yadda ina ganin ba shi ba muka taɓa ishara kan wannan, masu cewa in mutum yana sallah ba wajibi ba ne a tada shi. Ha, in mutum yana barci ba wajibi ba ne a tada shi ya sallah. Irin waɗannan fatoyi cikin al'ummar mu mai kasala, in ka zo kana sakin su to za a samu matsala. Eh, za a samu matsala. Ko ba wajibi ba ne, mutahidin musallama cewa ba wajibi ba ne, ba dai gashi Annabi ya tada Aisha ba alaihi salatu wassalam. To kai ni zai hana ka sa, ni zai sa ni kace ba zan tada wani ba? A ce ma ba wajibi ba ne, a ce an ɗauke shi kan mustahabbi. Ha, to mi zai sa ka ce mutane to su bar mustahabbi? Shi mustahabbi ana shar'anta shi ne dan a bar shi ko dan a yi shi? Dan a yi shi, dan a yi shi. Musamman kamar da nage al'ummar mutane masu kasala, dama sun yi so irin fatoyin nan masu sauƙi da ke dacewa da son rai. In kai ka kasake su, in an ma raddi so dubu, wallahi wani bai waiwaye, bai waiwaye, saboda shi ce a malam wane ya gai, duk wanda zai magana ba zai saurare ka. Malam wane ya ba mu fatawa. Daman wani ho yana yi bai da fatawar ho yake yi, to sai ya samu ta rubabbar fatawa ko mai rauni, to sai kamar wanda zai nitse ne a ruwa, duk abin da ya tabka to igiya ce a gurin shi.
Na haka yana daga cikin abubuwan da malamai ke gayi a babin fatawa da karantarwa, lura da halin al'ummar da kake rayuwa a ciki. Bal hatta ilimi, hatta ilimi, laisa kullu ma yu'lamu yuqal. Ba duk abin da aka sani ba ne ake gani. Misali yanzu, wayanda suka zo yanzu ba gashi na waɗansu suna ba feminist fatawa, suka ce waɗansu malamai sun yi musu fatawar cewa mace ta yi aiki a gidan mijinta ba wajibi ba, saboda wasu Ibn Hazm akan wannan suka tafi. To su Ibn Hazm ɗin nan su ne suka yi fatawar in namiji bai da kuɗi, matar shi kuma wajibi ne ta ciyar da shi. Me yasa ba su yi muku wannan fatawar ba? Ka tashi da sai baka da kudala, jiya ka ciyar, shekaran jiya ka ciyar, waccan jiya ka ciyar, yau sai ka tashi baka da kudala. To yanzu ita tunda tana da ita kuma wajibi ne ta ciyar da kai. To wannan fatawar me yasa ba su ita? Sannan tsakani da Allah, ni yanzu na aure moki in kaki a gidana, ki ce min kimin da huwa ba wajibi ba ne. To zama da ke wajibi ne ni kuma kaina? Sai ki je gidan ubanki ba shikenan ba? Eh, sai ki je gidan ubanki, shikenan. Abu ne mai sauƙi yayi. Kamar ya kamata fa masu sa mata wannan rishin hankalin a kwakwalansu, ya kamata ku san cikin wace irin al'umma kuke rayuwa. Ya kamata ku san cikin wace irin al'umma kuke rayuwa. Sannan galibin matan da kake ganin ke yada wannan ra'ayi na feminist din, ni abin da na jarraba, mafi yawansu zaka ga zaurawa ne. Mafi yawansu ba cikin gidan aure suke ba. Ok, kin kashe naki auren, kin kasa zama. Yanzu wanda ke cikin gidan kike so su ma ki koro su. Kaga wannan keta ce ma. Dan naki aure ya mutu, ta yi da gaske ne namijin da kika aura ya zalunce ki. Kawai shikenan duk maza sai ki musu hukunci ɗaya, saboda ɗaya cikin maza ya zalunce ki. Da haka duk maza a gurin ki sun zama mutanen banza. Da haka wanda ke gidajen aure ma so kike ki nuna musu bijire ma mazajen nasu. Alhali su maza, mata nawa suka gallaza ma maza? Me yasa wannan bai zan hujja ba ta namiji shi kuma ya ce to dukkan mata sun zama matan banza? Duk da akwai masu ra'ayi cikin maza masu cewa ita kuma da mace da yaro ba a bari su koshi. Kaga wannan su kuma duk da su. Eh, wai da mace da yaro, wai in mace ta koshi to ba a zama lahiya. Wai ka rinka barin ta da yunwa. Kaga duk da wannan maza ba ta shedanci ita. Musulunci ya riga ya tsara mana komai. Akwai haƙoƙin namiji, akwai haƙoƙin mace. Duk kima ki da darajar ki ba za ki kai Fatima ba. Tana aiki gidan mijinta har hannayen da suka yi tsauri suka yi kanta. Bal mata daga cikin sahabbai ba wai mazan su kaɗai ba, har dabbobin mazan su suka je su tsunto musu abin da za su ci saboda kula da su. To kenan mutum ya jingina wannan abu ya ce ga musulunci babu, a jahilcin ka dai kai, amma ba tsarin musulunci ba. قال حدثنا مسدد، مسدد بن مسرهد، قال حدثنا يحيى، يحيى بن سعيد الأنصاري، قال حدثنا هشام، هشام بن عروة، قال حدثني أبي عروة بن الزبير كنان أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. باب التطوع خلف المرأة. Babin da yake magana na hukuncin mutum ya yi sallan nafila mace na kwance a gaban shi, ya tsaya a bayan ta kenan. Nan ba tatawwu khalfal mar'a yana nufin mace ta yi maka limanci kana bayan ta kana bin ta sallah ba, haka ake nufi ba. Eh, at-tatawwu khalfal mar'a yani hiya na'ima. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت, take cewa كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tace na kasance ina kwantawa a gaban Annabi alaihi salatu wassalam, wa rijlaya fi qiblatihi, ƙafafuna suna a gaban alƙiblar shi. Fa idza sajada, in ya zo sujada, ghamazani, sai ya kyahuci ƙafafuna. Fa qabadtu rijlayya, sai in janye ƙafafuna. Fa idza qama, idan ya tashi, basattuhuma, sai in sake miƙe su. Qalat, tace wal buyutu yawma idhin, gidajen mu a wannan lokacin, laysa fiha masabih, ba su da hitillu a ciki. Kenan wanda sai nuna cewa mutum zai iya yin sallah a irin wannan hali, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan tare da Aisha radiyallahu anha. Babu man qala la yaqta'u as-salata shay'un. Babin da ke bayanin mazhabar malaman da ke cewa ba wani abu na daban Wanda ke yanke sallar ka sai abin da kai mai sallah kai da ke bata sallah. Idan zuwa waɗannan malaman a gurinsu, idan mace ta wuce gabanka ko kuma jaki ko kuma me ɗayan ma ko baƙin kare, to sallar ka ba ta lalacewa a gurinsu, duk da cewa wannan magana ce mai rauni. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران عن قال حدثنا الأعمش قال حدثنا إبراهيم ابن يزيد النخعي عن الأسود، دقى الأسود ابن يزيد النخعي، عن عائشة يتي قال الأعمش وحدثني مسلم. ها kun ga can ya kare wayar al'amash daga Ibrahim, wannan kuma daga al'amash. قال حدثني مسلم عن مسروق، مسلم ابن صبيح عن مسروق daga مسروق ابن الأجدع عن عائشة annahu qala, cewa Masruq yana cewa zukira indaha. Nan zaka kaddara annahu qala, cewa shi Masruq ya ce zukira indaha, an ambata a gurin Aisha, ma yaqta'u salata, abinda ke yanke sallah na alkalbu, kare baki, wal himaru, da jaki, wal mar'atu, da mace. Fa qalat, tace shabbahtumuna, kun kamanta mu, bil humuri, da jakkai, wal kilabu, da karnuka. Tace wallahi ina rantsuwa da Allah, laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni na ga annabi alaihi salatu wassalam, yusalli, yana sallah, wa inni ala sarir, ni ina kwance akan gadon shi, akan gado, bainahu wa bainal qibla, ina tsakanin shi kuma da alqibla, mudtaji'atun, ina kwance, fatabdu li alhaja, sai wata buƙata ta taso min, fa akrahu an ajlisa, sai ina kyamar in zauna in kahu a gaban shi, fa udhiya annabi, in cutar da annabi alaihi salatu wassalam. Dalilin wannan fa an sallu, sai in sadade in hita, min indi rijlaihi, ta ɓangaren ƙahahun shi, wato ta ɓangaren da zai zamantowa zai hita ta ɓangaren ƙahahun gado, kamar yadda ya huce gare mu a baya. قال حدثنا حفص بن عمر، حفص بن عمر ابن غياث، قال حدثني أبي، wanda shine Umar bin Hafs yawwa. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي، wanda shine Hafs ibn Ghiyath، قال حدثنا الأعمش قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثني ابن أخي ابن شهاب أنه سأل عمه عن الصلاة. يا تنبي عمي شي game da sallah. Ammi shi shine Ibn Shihab az-Zuhri. Yaqta'uha shay'un, ya ce shin akwai abin da ke yanke sallah? Fa qala, ya ce la yaqta'uha shay'un, ba abin da zai wuce gaban ka wanda zai yanke ma sallah. Wannan ita ce mazhabar az-Zuhri. Qala, ya ce akhbarani Urwatu ibn Zubayr, ya ce Urwa ibn Zubayr ya ba da labari, anna Aisha da zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, cewa Aisha matar Annabi alaihi salatu wasallam tana cewa laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqum, Annabi ya kasance yana sallah, fa yusalli min al-layli, yayi sallah a cikin dare, wa inni la mu'taribatun bainahu wa bainal qibla, ni ina kwance na gitta tsakanin shi da alqibla, ala firashi ahlihi, akan shinhidar iyalin shi. Qala, ya ce haddathana Ishaq ibn Rahuya kuma Ishaq ibn Rahawayhi. Muka ce malaman hadisi galibi Rahuya suke cewa, saboda wani asari na Abdullahi Ibn Umar da ke nuna kaman akwai nisba zuwa ga shedan a cikin wannan, sai dai asarin bai inganta ba. Da haka ka'ida ya kamata a rinka karanta shi da malaman luga ke karanta shi, Ibn Rahawayhi, tunda haka malaman luga ke karanta shi. Qala, ya ce akhbarana Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi, ko a'a, Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'd ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf ne, ba Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi ba. Qala, ya ce haddathani ibn akhi ibn Shihab, ibn akhi ibn Shihab ya bashi labari daga ammin shi wanda shine Ibn Shihab. Bab idza hamala jariyatan saghiratan ala unuqihi fi salah, babin da yake bayani game da hukuncin wanda yana sallah sai ya ɗauki yarinya ƙarama saman wuyan shi. Wato mutum ne yana sallah sai ya ɗora wuyan yarinya a saman wuyan shi yana sallah, me hukuncin wannan? قال يتي حدثنا عبد الله بن يوسف قال يتي أخبرنا مالك عن عامر ابن عبد الله بن الزبير عن عمرو ابن سليم الزرقي عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي. النبي أكسن شينا صلى وهو حامل أمامة Binta Zainab, yana ɗauke da Umama yar Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi alaihi salatu wassalam, wato shi kanyar Annabi alaihi salatu wassalam, tunda Zainab yar shi ce. Wali Abil As, haka ita Umama ɗin nan ya ce ga Abul As ibn Rabi'a ibn Abdi Shams. Fa idza sajada, in ya zo gurin sujada, wada'aha, sai ya aje ta, wa idza qama, idan ya tashi, hamalaha, sai ya sake ɗaukar ta. Kenan wannan ya nuna cewa mutum ne akwai yaro tare da kai yana kuka, ko irin wanda kun saba, kuka zo kana sallah kai riƙe shi, ba laihi ba ne, ko ka dora shi akan wuyanka ko ka goya shi, ba laihi ba ne duka. Wannan baya daga cikin abubuwan da aka hana a sallah. Bala Annabi alaihi salatu wasalam yana yin wannan hatta yana limanci, ya hito masallaci da shi kanyar shi yana ɗauke da ita, in ya zo sujada sai ya sauke ta, in kuma ya tashi kuma sai ya ɗauke ta. To kaga wannan a ciki yana bayar da sauƙin halaccin wannan abu ga al'umma, musamman in ka ɗauka a babin mata. Daga cikin karamcin ilimin da ke ga waɗansu mata, za ga mace tana sallah ɗanta na ta kuka ko ‘yarta na ta kuka. Wani lokaci ma yaron har ya matso sai ga ta tunkuɗe shi. Ita a ganin ta wannan ibada take ta, ita wata faƙihiya ce mai fahimta. Akwai karamcin ilimi. Yana kukan ki ɗauke shi, ko saman wuya ne ɗora shi, shari'a ta yarda. Ko ki rungume shi, ko ki goye shi, kamin ki shiga sallah ki goye shi, duk ba matsala ba ce. Tun daga Annabi alaihi salatu wassalam yakan ɗauko shi kan shi ya zo da ita masallaci ya yi sallah. In ka fahimci musulunci ba za ka wahala ba, amma lokaci kai ta wahala, tunda sai a wayi gari wannan kai da komowar da kukan yaron ma sai ya hana ta samun natsuwa da khushu'i, ba mamaki har kabli ko ba ta kama ta. Ni ya gadar shine rishin ilimi, shine rishin ilimi. Qala ta haddathana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik ibn Anas ana Abdullah ibn ana Amir ibn Abdullah ibn Zubair ana Amr ibn Sulaim az-Zuraqi ana Abi Qatada, daga Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu. A'a, wannan abin da ake ɗauka a cikin shi shine idan ka ɗauki yaro baka san yana da najasa ko baya da najasa ba, wannan babu komai a kai. Kamar ba dole ba ne akan kan ka ɗauki yaro, in zaka ɗauka yaro sai ka tsaya tambaya yana da najasa ko bai da najasa. Amma idan kana ɗauke da shi misali sai yayi hitsari, a misali ga tuhonka, a to kaga nan in dai ba kamar tuha biyu gare ka kuma hitsarin bai kai ga ɗayan ba, wanda kana aika cire gudan ka ci gaba da sallah, wannan bai kuma. Amma in ya kai ga jikinka to sai ka yanke sallah ka je ka wanke. Eh, bab idza salla ila firashin fihi ha'id, babin da yake magana idan mutum yayi sallah ya huskanci shinhida wadda a cikin shinhidar fihi ha'idun, akwai mace mai jinin al'ada kwance a ciki, wannan sallar ta inganta, baya da matsala, saboda baya da alaka da sallar shi. قال حدثنا عمرو بن زرارة قال يتي أخبرنا هشيم عن الشيباني عن عبد الله بن شداد بن الهاد أنه قال يتي أخبرتني خالتي ميمونة بنت الحارث، يتي إرؤور ما هي في يرشي ميمونة بنت الحارث تباشي لاباري أنها قالت تكي تشيوا كان فراشي، تتشي هدا ذا كسنتي حيالة مصلى النبي صلى الله عليه وسلم، أسيتينا wato gurin da Annabi yake sallah alaihi salatu wassalam. Fa rubbama waqa'a thawbuhu alayya, wani lokaci ma in yayi sallah tuhon shi sukan taba ni su hwado a sama na wani ɓangaren su, wa ana ala firashi, ina kwance akan shinhidata. To wannan sai nuna cewa wannan bai da laifi kenan. Qala ta haddathana Amr ibn Zurara qala akhbarana Hushaym ibn Bashir al-Wasiti an Shaybani Abu Ishaq Sulaiman ibn Abi Sulaiman al-Kufi ana Abdullahi ibn Shaddad, daga Abdullahi ibn Shaddad ibn Usama ibn al-Had, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, al-Laythi al-Madani. Shi kuma ya ce akhbaratni khalati Maimunatu bint al-Harith radiyallahu anha. Qala haddathana Abu Nu'man qala haddathana Abd al-Wahid Ibn Ziyad qala haddathana ash-Shaybani Sulaiman qala haddathana Abdullah ibn Shaddad annahu qala, ya ce sami'tu Maimunata, ya ce na ji Maimuna bint al-Harith radiyallahu anha taqulu, tana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yusalli, yana sallah, wa ana ila janbihi, Ni ina a kusa da shi, na'imatun, a kwance. Fa idza sajada, idan yayi sujada ma, asabani thawbuhu, tukon shi sukan taba ni, wa ana ha'idun, ina da jinin al'ada ma a lokacin. Ke wannan sai ibnu dubbai lalata sallar mutum. Wa zada Musaddad an Khalid, Musaddad a riwayar shi akwai ƙari wanda ya rawaito daga Khalid, yake cewa haddathana Sulaiman Shaybani, Sulaiman Ibnu Abi Sulaiman Ash-Shaybani ya ba su labari, ta ce wa ana ha'idun, ina da jinin al'ada. قال حدثنا أبو النعمان محمد بن الفضل السدوسي قال حدثنا عبد الواحد بن زياد العبدي البصري قال حدثنا الشيباني سليمان بن أبي سليمان الشيباني أبو إسحاق. أصل سنن بابنشي فيروز، أنا تمشي أبو سليمان، يوا saboda ɗanshi Sulaiman ɗin. قال حدثنا عبد الله بن شداد daga Maimuna بنت الحارث رضي الله عنها. باب هل يغمز الرجل امرأته عند السجود لكي يسجد. Babin da ke magana akan cewa shin ko ya halatta namiji ya kyakwaci matar shi ko ya taɓe ta lokacin da ya zo yin sujada, idan ƙafafunta na gaban shi ta janye ƙafafun ya samu ya yi sujada. Amsar shi ne ya halatta. Me yasa Bukhari ya kawo wannan? Dan ya nuna cewa mujarradin taɓa mace bai karya arwalla, balle ya ce sallar ta ɓaci. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبيد الله قال حدثنا القاسم عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، تتي بئس بئس ما عدلتمونا بالكلاب، يا مننا kamantar wadda kuka yi muna da kare, wal himari, da jaki. Laqad ra'aytuni, tace na samu kaina, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli, a lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam yana sallah, wa ana mudtaji'atun, ni ina kwance na gitta, bainahu wa bainal qibla, ina tsakanin Annabi alaihi salatu wasallam da alqibla. Fa idza arada an yasjuda, in yaso ma yayi sujada, ghamaza rijlayya. Fa idza arada an yasjuda, idan yaso yayi sujada, ghamaza rijlayya, sai ya taba kafafuna ya kyawace ni, faqabadtuhuma, sai in janye kafafuna yayi sujada. Wannan sai nuna cewa kenan yin haka din ba laifi ba ne. قال حدثنا عمرو بن علي الفلاس الصيرفي الباهلي قال حدثنا يحيى، يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا عبيد الله، عبيد الله ابن عبد الله العمري يا باس الأباري، قال حدثنا القاسم، يتي القاسم ابن محمد ابن أبي بكر يا باشي لاباري، عن عائشة، دقى عائشة رضي الله عنها. سيمو كوانا أنن هذا، وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين. Agan shi hadisi ɗaya ne, babi ɗaya. Hadisin yake da ɗan tsayi saboda